Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya sa a ɗan majalisar Bunkure Hafizu Sharifu Gambo ya kai motion akan asibiti wanda ake kiran da asibitin Sharfaɗi a ƙaramar hukumar Bunkure, da sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a yadda za a mai da wannan asibiti General Hospital mai cin gado mutum kusan 400 da wani abu a ƙaramar hukumar Bunkure. To ina tabbatar da al'umma cewa wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a gurinmu mu 'yan ƙauye, 'yan karkara. Wani rashin asibiti da rashin makaranta da rashin makarantar islamiyya da rashin hanya da rashin ruwa ba ƙaramin ciwon tuwo yake a ƙwarya ba. To dole mu gode wa Allah, kuma mu gode wa gwamna, kuma mu gode wa Hafizu Sharifu Gambo na majalisar Bunkure. Da izinin Allah za a ci gaba da tallan taimakon al'umma, kuma za a ci gaba da tallan gwamna da tallan Hafizu Sharif Gambo. Yau da a wannan abubuwan da ake ta magana cewa gwamna ya amince wa ciyamomi su kawo a taron da aka yi na karɓarsa, to ina tabbatar da cewa gwamna, da mun san za a yi wannan abu za su baka kunya ciyamomin jihar Kano, to da mun baka shawara ka danka amanar a hannun 'yan majalisar jiha.
Amma duka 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 suna nan duka dai ba a ga abin da ake so a gani ba daga kowace karamar hukuma. Su shi ina dan majalisa yake a wannan lokacin? Me yasa bai kawo mutanen ba, ko ba shi da kowa ne?
To ai baka san wani abu ba. Ai Hafizu ko shi ke da mutane. Bari in baka misali, lokacin da ya je karɓar katin jam'iyyar APC, motoci kaɗai da suka raka shi, kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar Bunkure sai da aka ɗauko mota kusan 20 20. Kuma ba gwamna ne ba da kuɗin ba. Ni da na je taron, tunani nake ma gwamna ne zai zo ƙaramar hukumar Gurjiya.
To amma a wannan me yasa ya kasa zuwa?
To ai Bari ka ji in gaya maka, ai shi komai ana yi ne akan muhallinsa.
Ya kasa kawo mutane.
Yau inda shi aka ba wa dama, gwamna ya ce, "Hafizu, na baka dama, je ka ɗebo mutane," ina tabbatar ma da cewa sai ka duba ɓangaren Bunkure ba masa katsinki, domin na san shi jajirtacce ne wajen hidimtawa al'umma da wajen yin abu bil haƙƙi da gaskiya.
Idan aka ji ku kuna irin wa'annan maganganun, sai 'yan Kwankwasiya su ce gaskiya tsuguna bata kare muku ba, saboda a wancan lokacin ai ba cewa ake ku zo ba ko kuma a bada kuɗi a kawo mutane ba, kawai cewa ake cewa za a yi taro a ga jama'a sun taru.
To ai abin da zai baka mamaki, shi gwamna ya yi iya iyawarsa, to amma su kuma ciyamomin da haida baki biyu, ko in ce da zuciya biyu suke tare da shi. Bari in baka misali abin da Hafiz ya yi a mazaɓu 10. Irin zaman da ake na jam'iyya a mazaɓu, sai da ya ba kowace mazaɓa naira 500,000 domin ta sha ruwa. Ka ga yan ɗan majalisar da ya wannan aikin a mazaɓarsa ta Gurjiya, sai da ya ba naira miliyan 1. Ka ga yan ɗan majalisar da ya wannan aikin. Sannan shi Hafizu wajen hidimtawa al'umma ba da kanan ba, wajen taimakon al'umma ba da kanan ba. Ya mutumin da zai zo baka san shi ba, bai san ka ba, ka tanka gaya mashi harkar lafiya, in dai abin da ya shafi lafiya, rashin lafiya, ilimi, to Hafizu yana daga cikin wannan abu. Ko da ke ni ban yi mamaki ba, domin shi Hafizu dama mutum ne ɗan kasuwa, dama can nagartacce wanda yake yin abinsa da kuɗinsa. Ko da wannan zaɓen da aka ji karɓar katin jam'iyyar da ya kashe kuɗi ya kai naira miliyan 15 shi kaɗai, ba wanda ya taimaka masa. Kuɗin mutane da ya gayyato aka zo aka raka shi.
Wai dama mutanen gayyato su ake, ba wai zuwa suke saboda sun yaba da irin kamun ludayin shi dan majalisa ba?
To ai bari in gaya maka wani abu, ba wani siyasa ko mulkin mallaka ake yi da za ka ce kawai sai dai mutane ka gansu. Ai duk wani zai faɗa ma wannan ai ƙarya ne. Wa ake wannan abun? Ai babu. Ai kowane irin mutum yana damuwa ne da damu, kana da in dai ka damu da shi zai damu da kai. Yau Hafizu ko ya bada kuɗi ko kar ya bada kuɗi, wannan abin da ake gaya ma yayi ta goma shine na kirki. Ko kai yanzu ka zo kai mun abu na mutuntawa, in ɗauki ɗan wani abu in baka, za ka ji daɗi ko ba za ka ji daɗi ba?
Amma nawa Madugu yake baku lokacin kuna tafiya Kwankwasa?
To ai ni ban yi tafiya wajen Kwankwasa ba. Ai ni magana da muke, tunda har sun dawo jam'iyyar APC mai albarka, shi sa muke tallan su, muke yaba musu irin aikace aikacen da yake yi. Amma mu ai ba makafi bane. Mu magana da muke maka, magana ake ta Hafizu Sharif Gambo mutumin kirki ne, kuma yana yin abin kirki. Kuma ina tabbatar ma cewa gwamna idan ka bashi amana, na tabbatar ma ba cewa ba zai ci ba, domin shi ba maci amana ba ne. Kuma irin aikace aikacen da yake yi a karamar hukumar Bunkure, sai ka tara 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar jiha nan guda 40, baka samu irin wanda yake aiki kamar sa ba.
Yanzu a shekarar 2027 ta taho, gwamna Abba Kabiru Yusuf, ciyamomi ga 'yan majalisu na jiha da na tarayya, kana gani a Bunkure a bawa dan majalisar jiha waje zai iya tattarawa gwamna jama'a?
A ina tabbatar ma cewa ƙwarai da gaske, da gudu ma kuwa. Duk da yake yayi sa'a, Allah ya taimakai Akwai ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar Rano Bunkure Kibiya, mutumin kirki ne, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum. Ina tabbatar ma da cewa idan su ya haɗu da Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, wato tafiyarsa ba ƙaramin kyau za ta yi ba, domin tun da ake ɗan majalisar tarayya ba a taɓa yin kamar Kabir Alhassan Rurum a Rano Bunkure Kibiya. Ka taɓa ali a Rano Bunkure Kibiya, domin jajirtacce ne, ba makareci ba ne Kabir Alhassan, ba mayaudari ba ne Kabir Alhassan, mutum ne zaƙaƙuri wanda ya san me yake yi, wanda yake taimakon al'ummar Rano Bunkure Kibiya, yake ɗauko musu kitse a cikin wuta. Haka Hafiz Sharif Gambo haka yake. Shi sa muke gode wa Allah a madadin APC Media Forum ta jihar Kano, a madadin APC Media Forum Kano South a ƙarƙashin jagoranci ta jiha, ƙarƙashin jagorancin Honorable Sale Kala Kawo, ta Kano South a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gambo Giran Kara, muke gode wa Allah da wannan zakwakuran mutane suke aikace aikace a Kano ta Kudu. Ka san mu duk wanda yake a Kano ta Kudu zai fito ya taimaki al'umma, to mu muna tare da shi 100%.